Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 19. Ba mu ƙarasa Abuja ba Lamija ta kira shi ta dinga zazzaga magana cikin ɗaga murya. Sai na ga ya kalle ni ta madubi yayin da ya ce bari zan kira ki idan mun tsaya, yanzu ina tuƙi. Ya yi sauri ya katsa wayar, kuma tun daga lokacin ban ji ya ƙara yin magana ba. Da alama ransa ya ɓaci, jikinsa ya sanyi. Sai na shiga fargaba, kada dai ziga Lamija suka yi ita ma ta shiga zargina. Kai tsaye muka wuce Federal Ministry of Education daga shigar mu Abuja. Ba mu bi layi ba, muka bibbiya aka buga mana tambari a jikin takardunmu, wato stamp. Shaidar za mu yi karatu a ƙasar waje. Sannan muka wuce Ministry of Foreign Affairs. Su ma kai tsaye ya wuce da mu, kasancewar ya san wasu daga cikin ma'aikatan don ya yi aiki sosai a wurare daban-daban a nan Abuja. Kafin la'asar har mun gama, ya wuce da mu gidansa da yake unguwar Asokoro. Gida ne babba da gate, ga wajen ajiye motoci, manyan faluka biyu da wajen cin abinci wato dining area, sai kuma ɗakuna huɗu kowanne da ban ɗaki a cikinsa, sai ƙaton kicin guda ɗaya. Mai aikinsa inyamuri ne da matarsa a boys quarters suke zaune, su ne masu share gidan. An share tsaf, an goge ko ina, an yi mana girki an jera a kan tebur don sun san da zuwanmu. Muna shiga Alhaji ya nuna kowannen mu ɗaki ɗaya nasa da kuma ban ɗaki a ciki. Kowannen mu ya shiga don ya kimtsa kamar wanka, sallah da dai kuma sauran wasu abubuwa. Da muka idar muka fito dining table don cin abinci, saboda dama yunwa muke ji. Kunyar Alhaji da ladabi ya hana ni na zauna tebur ɗaya da shi mu ci abinci. Suka shiga roƙona, ni ko na ƙi hawa. Sai Alhaji ya ce Hanif ya zuba min ya kai min ɗakina. Na shiga ɗaki na ci abinci yayin da nake ta jiyo hirarsa a falo. Can na ji Alhaji yana magana a waya yana cewa, Lamija, me yake faruwa ne? Wai Umaima ba ƙawarki ba ce? Waye ya ziga ki? To ni gaskiya ba na son haka, kuma tafiyan nan kamar ta yi ta ta gama ne, tunda an gama yi mata komai. Idan kin ga bata tafi ba, to Hanif ma ba zai je ba kenan. Haba, me yasa ku mata ba ku da tunani ne? Tunda abin naki hadda zargi, to bari na bar gidan na je hotel ni na kwana. Na barta da Hanif su kwana, gobe za mu dawo da sassafe, don har mun gama abin da za mu yi. In ji Alhaji yake ta karaɗi a waya shi da matarsa kuma ƙawata Aminiyata wato Lamiju. A lokacin da take tuhumarsa take zargin kada ya ce yana so na ko mu ci amanarta a Abuja. Sai na dafa ƙirji na miƙe tsaye yayin da na ji tamkar ba a raye nake ba. Da ma na haɗiyi zuciya na mutu na huta. Anya kuwa lafiya irin waɗannan abubuwan suke tarfito min? Duk mutumin da na amincewa sai ya ci amanata? Na tambayi kaina da kaina yayin da nake magana a bayyane. Me yasa kowa ya tsane ni yanzu? Alhalin kowa da yana sona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na durƙusa ina faɗa yayin da kuka ya hana ni sakat. Na kasa ci gaba da cin abincin, ga yunwa ina matuƙar ji don ko abincin safe ban ci ba. Sai ɗan lemo da Alhaji ya siya mana a hanya. Hanif ne kaɗai yake kallo a falo yana ta nishaɗinsa, amma ni ina ɗaki ne kaɗai ina ta juyi babu bacci saboda gagarumar fargabar da ƙuncin da zuciyata take yi. Yadda na ga rana haka na ga dare. Safiya na yi na tashi da wuri na yi wanka na takure a lungun gado. Hanif ne da sassafe ya zo yana buga min ƙofa, wai na fito mu zo mu karya kumallo. Babansa ya yi waya ya ce mu shirya da wuri, gashi nan zai zo mu wuce Gombe. An shirya mana abin karin kumallo na gani na faɗa an jera akan dining table. Tura abincin nan kawai nake yi a cikina ba don ina jin daɗin ci ba. Sai dan dai kada yunwa ta kashe ni. Ko da Hanif ya gane ina cikin halin damuwa, hira kawai yake yi min cikin farin ciki da ɗokin zamu je Malaysia. Sai ya ce da ni ya ga kamar yanzu ban damu ba, alhali a da har na fi shi ɗokin tafiya. Eh ko a'a kawai nake ta binsa da shi har muka kammala. Sai muka ji tsayuwar motar Alhaji ya iso. Ya aiko ya ce a ce mu fito ba zai shigo ba. Muka ɗebo kayanmu muka fito muka iske shi a zaune a cikin mota. Gaba ɗaya ya daina wannan fara'ar tasa, cikin sanyin jiki na gaida shi. Ya amsa min cikin sassanyen murya muka shiga mota muka tafi. Hanif ne kaɗai mai walwala da surutu, ni da babansa to ga mu nan dai babu mai son yin magana. La'asar sakaliya suka sauke ni a ƙofar gidan Umma, na yi musu godiya da sallama na shiga gida. Su kuma suka wuce. Na yi mata sallama, fuskan nan babu fara'a ta amsa min. Na shaida mata mun iso, ko ma ta kalle ni, ta ɗauke kanta. Sumi-sumi na shiga ɗaki sai na firgigit da na ga an haɗa min dukkanin kayayyaki na. Duk wani kayana da na baza sai aka haɗa su a lungu ɗaya, kamar takalma na, soso na daga ban ɗaki da dai sauransu. Katifar ma da na lailaye da zanin gado an jingine ta a tsaye.
Daga nan jikina ya bani zamana ya zo ƙarshe a gidan. Don haka na shiga tunanin inda zan nufa. Abu na farko da na fara yi shine na ware kayana da na fi so kamar kala 5. Na bar sauran don ban san yadda za a iya kinkimar wannan rusheshiyar akwatin na shiga gari da ita ba. Na zuba a ƙaramar jaka, soso, brush da makilin gami da takalmi kala 2. Sauran kuma na ɗura su a cikin babbar akwatina na rufe na jingine ta a gefe. Na shimfiɗa katifar na hau na zauna a hankali. Ina cikin fargaba musamman da na ji tahowar Umma. Tana shigowa sai ta harare ni, ta harari katifar da na shimfiɗa ta taɓe baki ta ce, Umaima yanzu dare ya yi, idan Allah ya kai mu gobe ki shirya da sassafe ki koma garinku, ki jira fitowar tafiyar ku a can. Ba na son zaman ki a gidan nan, tunda kin fara jawo min fitina. Ina tsoron rayuwa, musamman ma 'yar autata da nake son ɗorewarta a zaman gidan mijinta. Ta ci gaba, ta zaci zan razana da maganganunta sai ta ga ko kaɗan ban ruɗe ba. Na ce mata to Umma, Allah ya nuna mana goben lafiya. Na gode ma da karamcin da aka yi min. Allah ya saka miki da alkhairi. Ta fice a fusace. Tana fita hannuna yana karkarwa sai na kira Lamijo don na sanar mata gobe zan koma gida. Na mata godiya kuma na mata sallama na roƙe ta idan tafiyar mu ta zo ta sanar min ta waya. Dan na ga akwai waya a duku. Zan dinga fitowa ina kiranta kullum ina jin labarin tafiya. Sai ta ƙi amsa wayar har ma ta koma tana kashewa idan na kira. Mun yi haka da ita ya fi so 10, daga ƙarshe na haƙura na tura mata da rubutaccen saƙo na mata duka waɗannan bayanan. Har gari ya waye bata bani amsa ba. Na daina kuka saboda masifar ta yi masifa. Addu'a kawai nake yi, ina neman mafita. Ina so Allah ya musanya min da mahallin da ya fi wanda nake ciki daraja da kwanciyar hankali. Na shirya na fito rataye da ƙaramar jakata na bar babban ɗakin. Na durƙusa a gaban Umma na gaishe ta. Na ce zan tafi. Sai ta harare ni ta ce, ban ganki da kaya ba. Na yi murmushin takaici na ce, zan je na samo mai tasi ne yanzu zan dawo. Ta taɓe baki ta ce, kina da kuɗin motar ko? Na yi murmushi na ce, eh. Ban sani ba ko idan na ce mata bani da shi bani za ta ko ba za ta bani ba oho. Bani da kuɗin kirki a jakata, 'yan canji ne kawai waɗanda ba su wuce su kai ni tasha ba. Ina fitowa na ci karo da Salama da mijinta Umar. Har yau ina jin haushin kallon banzar da ta yi min. Ta yi tsaki, ta watsar da yawu ta buɗe gaban motar mijinta ta zauna. Sannan ta daka masa tsawa tana faɗin, ja mu je mana, wa kake jira? Ya fizgi mota ya tafi suka bar ni a nan. Sai a lokacin na fara kuka. Ina tsaye a ƙofar gida na dubi gabas na dubi yamma, kudu da arewa ban san inda zan nufa ba. Na yi ta tafiya da ƙafa na nufi hanyar tashar garinmu. Da nisa sosai amma da ƙafa na je. Sannan na tuna bani da kuɗin da zai kai ni garinmu. A bakin tasha a ƙofar shagon wata tsohuwar mata mai siyar da abinci da ma'aikatanta da yawa na zauna na huta. Sannan na ƙarasa gabanta na durƙusa na gaishe ta ina hawaye. Na sanar mata ina so in dinga taya ta aiki, na ce mata amma bani da wajen zama. Da farko ta ƙi amincewa, amma da ƙawarta ta ce ki ɗauki kyakkyawar yarinyar nan ko don saboda ita ma za ki samu masu siyan kayanki. Kin san mazan nan suna da son kyawawa. Ai wannan yarinyar kadara ce, kar ki bari ta kubce miki. Sai na ji zuciyata ta harba, na kasa gane abin da matan nan take nufi. Nan da na Hajiya babba ta yadda ta umarce ni da na shiga da kayana cikin shago. Sai da magariba suke tashi sai mu ɗunguma mu tafi gida. Na shiga shagon, kujeru ne da tebura yayin da duk masu dafa abincin sun yi kama da karuwai. Suka hau yi min kallon banza saboda hassada. Da na ajiye jakar kayana a loko sai na koma kan benci a baranda na hau bencin ne zamana. Jikina kuwa ya sanyi. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta yi min tsawa, wai na zo na karɓi abinci na miƙa. Ina ganin masu siya suna ta shiga ciki na samu waje na zauna. Sai na tashi jikina yana rawa na karɓi farantin abincin na shiga ciki ba tare da na san wanda zan bawa ba. Maza ne damƙar a ciki, kallo na kawai suke sama da ƙasa duk da na yafa gyale. Amma sai duk na tsargu, nan da nan na juya waje. Na koma wajen matar da ta aiko ni na cewa zan bawa. Ta harare ni sama da ƙasa ta ce, ki ce ina Ali Ali mai man gyaɗa. Sai na koma cikin muryata na karkarwa na tambaya, sai ya yi dariya ya ce, zo nan ‘yar shila gani nan, zagayo nan. Na je na ajiye a gabansa sai na ga ya kawo wa hannuna cafka. Na yi sauri na zame sai duka suka kwashe da dariya shi da abokansa. Suka ce wannan sabuwar zuwa ce dai ko? Shi yasa bata san dawa garin ba. Ali Ali ya ce haka ne, baƙuwa ce don ko jiya ma da na zo nan bata nan. Ke yarinya ki saki jikinki da mu. Mu ne masu yi muku ciniki. Gara ma ki saba da mu don a jikinmu za ki samu abin duniya, don shi kika fito nema. Idan kuwa kina buƙatar manda to sai kin bayar da gishiri. Yana magana yana kan nemin ido kamar tsohon maye.
Na shiga zargin anya kuwa ban faɗa mugun hannu ba? Anya ba a cikin karuwai nake ba? Ai kuwa sai na tsinkayo maza suna kai wa mata cafka. Duk wacce ta zo ajiye abinci sai na ga maza sun wawuro ta. Da aka ce na zo na kai abinci a karo na biyu, sai na sake lulluɓe jikina. Na ɗauki farantin abincin na miƙa wani alhaji mai ƙaton ciki da gemu. Ga shan tabar tsiya. Yana gani na sai ya zabura ya ce, "Wai Allah, wannan halitta fa daga ina? Lallai Hajiya ta yi tsintuwa mai kyau. Ta zo mu yi magana, ko nawa ne zan biya na samu wannan yarinya." Ya dinga ɗaga min gira alamar iskanci tsantsa a kansa. Rana ta yi, aka ce na je na zubo abincin da zai ishe ni. Na zo na zauna a kan baranda. Ina kusa da Hajiya Babba ta shiga yi min nasiha da lallashin cewar wai na kwantar da hankalina na saki jiki da abokan cinikayyanmu. Na kasa gane me take nufi. In bari maza su ringa taɓa ni yadda suke tattaɓa sauran ko me? Abdulsabur ya girgiza kai yayin da takaici ya hana shi yin magana. Sai cika yake yana batsewa kai ka ce shirin damba yake yi. Faduwa ko salati kawai take yi, tana zabura tana dafe ƙirji. Umaima ta langabar da kai ta ce, da na idar da sallar la'asar sai na rataye jakata na zo na durƙusa a gaban Hajiya Babba na ce, "Ki bani kwatancen gidanki, zan je na sanarwa uwar ɗaki na cewar na samu aiki a wajenki." Ta girgiza kai ta ce, "Me zai hana ki bari sai gobe, sai ki je da wuri ki faɗo mata ki dawo." Ni ma na girgiza kai na ce, "To bari ne sauri na je na dawo kafin ku tashi, ai a nan kusa unguwar take." Ta ce, "To ki ajiye jakarki mana, tunda yanzu za ki dawo." Na rasa wani irin wayo zan yi mata. Ko da yake bai kamata na yi mamakin gogewarta akan hikimomi irin haka ba, tunda ta manyanta kuma gashi idanta a buɗe suke tas. Na ce ai kayanta ne zan mayar mata na ɗebo nawa, ban zaci zan samu aikin ba. Zuwa dai na yi na tambaya, yanzu da na samu shine zan je na sanar mata. Ta ce to shikenan, na je na dawo da wuri. Na sauke ajiyar zuciya jin ta ambaci hakan, na tashi jikina yana bari kai ka ce cakko ni za a yi. Sai sauri nake kamar zan kifa, ina yi ina waiwayen baya. Na haye a caɓa don ina tunanin kuɗin jakata zai ishe ni na biya shi. "Ina za ki je?" In ji Faduwa. Umaima ta ja fasali ta ce, "Wallahi ban sani ba." Sai da mai acaɓar ya fara tafiya yana tambaya ta ina zan kai ki, ya tambaye ni fiye da su uku sannan na fara tunanin inda zan je. Can na ce mishi ka kai ni ma'aikatar ilimi, wato Ministry of Education. Ko da ya tambaye ni wace unguwa ban ma sani ba. Sai ya ce ko da yake ita ce dai unguwa ɗaya, bari dai na kai ki can. Abdulsabur ya ajiyar zuciya ya ce, "Me za ki yi a Ministry of Education ɗin? Ko tambayar su zancen tafiyar zaki yi?" Ta girgiza kai ta ce, "Na san mijin Lamija a can yake aiki, sannan ina faɗar sunansa za su san shi. Wajen shi zan je na tambaye shi ranar da za mu tafi." A bakin gate ɗin a caɓa ya ajiye ni, na biya shi na shiga ciki a tsorace. Ina tsoron kada a koro ni a ce min ba a nan yake ba. Har ƙasa na durƙusa na gaishe da masu gadi, daga dukkan alamu sun ji daɗin gaisuwar da na musu. Suka amsa min cike da fara'a. Sannan na tambaye su shi da cikakken sunansa Alhaji Nasir na faɗa. Sai suka ce yana nan a ciki, ga motarsa nan ma bai tashi ba. Na ce musu ina ne ofishinsa. Suka fara kwatanta min da hannu, sai suka fuskanci ban gane ba. Ɗaya ya taso da sauri ya ce na biyo shi a baya zai kai ni har can. A kan bene yake can ciki. Ya kai ni har cikin ofis ɗin gami da sanar masa Alhaji kayi baƙuwa. Yana ɗago ido sai ya gani ce. Don haka sai na ga ya ɗan firgita kuma ya cika da mamaki. Ya ambaci sunana sannan ya ce na shigo ga kujera na zauna. Na yi wa mai gadi godiya, shi kuma ya fita ya rufo mana ƙofa. Maimakon na zauna sai na durƙusa a gabansa na ɓarke da kuka mai tsanani ina magana. Amma kuka ya hana ni ya fahimci abin da nake faɗa. Ya tausaya min matuƙa, hankalinsa ya tashi, har ƙwalla ma ta cika masa ido. Roƙona yake na tashi na zauna na daina kuka na natsu. Da ƙyar na tsagaita da kukan na tashi na zauna. Shi ma ya zauna a tasa kujerar yana ta bani haƙuri cikin fulatanci. Nan ya fara faɗin, "Duk na san halin da kike ciki Umaima. Wannan abu da ya faru da ke ƙullalliya ce aka haɗa miki. Ƙawarki Lamija kuma ziga ta aka yi, amma ita mai son ki ce." Na sharce hawaye na ce, "Umma ta mata kore ni daga gidanta. Shi ne na zo na shaida maka zan bar gari zan koma riganmu Digge. Gashi babu waya balle na ji ranar tafiyanmu. Ko za ka faɗa min takamaiman ranar da za mu tafi sai na dawo? Ko kuma na karɓi lambarka idan har babu matsala? Sai in dinga fitowa daga Dugge ina zuwa Dukku ina kiranka in ji labarin tafiya." Sai ya girgiza kai don tausayi. Ya yi shiru yana kallo na har tsawon wani lokaci mai ɗan tsawo sannan ya ɗauko wayarsa ya buga. Sai na ji ya ambaci, "Ranka ya daɗe, department secretary ne. Na kira ne game da maganar tafiyar karatun yaran nan Malaysia. Ka ce a cikin satin nan ne, wai wace rana ce ta kamemiya? Saboda akwai yarinya.
Saboda akwai yarinya ɗaya a nan 'yar Dugge, za ta koma riga, ba su da waya balle ta sani ta fito. Sai ya ce, rana ita yau ne tafiya, Litinin, amma a rana ake so su hallara a Gombe. Za a ɗibe su a mota a kai su Abuja su kwana Talata, sai a sake tantance su a can. Sannan ranar Laraba su wuce. Da ya gama waya sai ya min duk waɗannan bayanan da aka yi masa. Sai na ji sanyi a zuciyata kamar ma na yi tsalle. Sai a lokacin ya ga fara'ata, shi ma da alama ya ji sanyi a ransa. Ya miƙo min lemo da ruwa ya ce na sha. Sannan ya shiga tambaya ta me takamaimai tarihin rayuwata. Na langaɓe kai na bashi tarihi na kakaf da inda na haɗu da matarsa har zuwa rana ita yau da muka rabu da ita, wanda ban san dalilin rabuwarmu ba. Sai ya girgiza kai ya ce, na tausaya miki Umaima, na tausaya miki Umaima. Ki yi haƙuri, Allah yana bayan mai gaskiya. Ke dai ki min alƙawarin idan kin je wannan ƙasar za ki kama kanki, ki riƙe mutuncinki, ki yi kuma abin da ya kai ki. Ki dawo gida lafiya. Idan kika yi hakan, insha Allahu sai kin fita daban daga cikin 'yan rigarku, sai kin zama abar kwatance a garinku, kuma ki zama abar alfahari a gwamnatin garinmu. Idan kika yi min wannan alkawarin zan ji daɗi, kuma zan taimake ki kamar yadda ya zama dole na na taimaki Hanif ɗan cikina. Sai na silalo na durƙusa a gabansa na ce, Allah shi ne shaidata. Idan na tafi can baka na, amma Allah yana gani na. Na yi alkawarin zan kama mutuncina, kuma abin da na je yi shi zan yi insha Allah. Baba, ba zan baka kunya ba. Sai ya ji daɗi ya yi murmushi ya ce na tashi na zauna. Na miƙe tsaye na duƙa na ce, dare ya fara yi, zan tafi garinmu, don ba ni da inda zan kwana. Nan ya ciro bandar ɗin kuɗi mai yawa ya miƙo min. Hannuna kuwa ya hau karkarwa don razana da ne da yawan kuɗin. Na yi godiya na fito, a kan ranar Litinin ɗin zan fito da wuri na zarto kai tsaye gidan gwamnati, tunda a nan za mu taru a yi mana jawabin ƙarshe. Da na fito daga ofis ɗin na dubi kuɗin, 'yan naira ɗari ɗari ne, 10,000 kenan. Kawai sai na tare tasi, ban ma tsaya kula 'yan acaɓa ba. Na nufi Dukku, daga Dukku na hau motar garinmu. Daga bakin garinmu acaɓa ne za ka hau dole ya shigar da kai rigarmu. Ban isa Duge ba sai bayan sallar isha. Sai 'yan gida suka yi mamaki da gani na a daidai wannan lokacin. Ba su firgita ba saboda sun ganna a nutse na, kuma cikin farin ciki da tsaraba kala-kala. Sai da garin Allah ya waye sannan labari ya kai ko'ina aka ce na iso. Masu zuwa sannu da zuwa suka yi ta zuwa. Ni kuma ina ta rabar lemon ɓawo da biredi, yara kuwa suna ta karɓa alewa. Na zauna na kora Baffa da matansa bayanin ƙarya cewar an tura mijina Abdulbasi aiki ƙasar Turawa kuma da ni zai tafi. Wani satin ne tafiyar tamu. Dama idan kun tuna can baya na faɗa musu cewa za mu ƙaura daga ƙasar nan. Baffa ya murna ya yi min addu'ar fatan alkhairi yayin da matansa suka nuna hasadar su ƙiri-ƙiri. Dan ba haka suka so ba. Labari ya cika gari cewa Umaima da mijinta za su ƙaura da zama Turai. Har zuwa kallo na ake yi, har da masu shafa jikina wai su ma su kwashi albarka. Allah ya sa su ma wata rana su ji. Bakin ciki ya rufe mata wata, ƙawayenmu kuwa suka dinga faɗa min irin mugayen fatan da take ta min. Wai da ma a ce mijin nawa ya sake ni, ya fasa tafiya Turai ɗin da ni, na dawo rigan na zauna na ganta ita da Ila. Bakin ciki ya kashe ni. Na sake gode wa Allah da ya sa na rufe bakina ban faɗa aure na ya mutu ba. Don kuwa masu yin farin ciki da hakan suna da yawa. Ni da Sabitu ne a cikin ɗaki mun saka fitilar kwai a gaba da littafi, kai ka ce karatu muke biyawa. Nan kuwa hira muke yi ta sirri. Na bashi labarin zamana a Gombe tas da duk yadda aka yi. Na bashi labarin tafiyata nan da 'yan kwanaki. Sai ya fara hawaye ya tausaya min akan kuncin da na shiga da kuma ƙazafin da aka yi min. Sannan ya nuna fargabarsa akan wannan tafiyar da zan yi ƙasar da ban san kowa ba, kuma ba ni da kowa. Yana tsoro kada na je na faɗa hannun mugaye su cutar da ni ko kuma halin mutuwa a rasa 'yan uwana. Na roƙe shi da ya kwantar da hankalin shi, insha Allahu zan je lafiya na dawo lafiya. Kuma ina so ya rufa min asiri kada ya faɗa wa kowa gaskiyar magana. Saboda idan Baffa ya ji ni kaɗai na tafi, hankalinsa zai tashi. Gashi kuma yana da hawan jini. To, abokan hira, cikin ikon Allah dai tafiya ta kan kama gashi har an saka rana. Shin Lamija za ta bar Umaima ta tafi? Ko kuma Sabitu zai bar Umaiman ta tafi ya rufa mata asiri kamar yadda ta roƙa kada Baffa ya ji? To ko dai ya tafiya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.